Mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, ya ziyarci tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kamar yadda kuke gani. Kashim Shettima tare da tawagarsa ya kai wannan ziyara ce zuwa jihar Katsina, wanda ya iske tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya sauka ya ba su kujera a gidansa da ke Daura a jihar ta Katsina. Wanda kuma suka yi ganawa tare da shi da sauran muƙarrabansa kamar yadda kuke gani cikin waɗannan hotuna wanda suka fita a yammacin jiya Asabar 2 ga watan 3 na shekarar 2024. Wanda tsohon mai taimaka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Bashir Ahmad, ya wallafa a shafinsa. Sai dai wannan hotunan su ne suka kai ga fita har kawo wannan lokaci ba tare da wani ƙarin haske ko bayani kan ganawar tasu ko abin da suka tattauna a tsakaninsu ba. Face dai ziyara da aka bayyana cewar mataimakin shugaban ƙasan Kashin Shettima ya kai wa tsohon shugaban ƙasan a gidansa da ke Daura. Muhammadu Buhari dai shine ya jagoranci Najeriya tsawon shekaru a matsayin shugaba, wanda kuma ya shafe wa'adinsa tare da mataimakinsa, wato Osinbajo, inda daga ƙarshe kuma ya miƙa kujerar mulkin Najeriya a hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma mataimakinsa shine Kashin Shettima a daidai wannan gabar. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.